Ke honey, gani nan da gudu, ki miƙa mishi abinda Annabi yake so ki. Idan akwai wani event irin wannan, idan honey ya ce da ke ba na so ki je, ni ba na so, ni na suwana ne, to ba na so ki je gun, sai ki ce wallahi an fasa, abinda ba ka so ba na so. Haka a Rasul sallallahu alaihi wasallam ya ce gurin biyayya. Abu na biyu, saboda lokaci, abu na biyu, hiya allati idza nazara ilaiha sarrathu. Yace ita ce matar da miji da ya kalle ta zai ji daɗi a ransa. To a nan gizo yana saƙa, duk da cewa kowanne ma gizo yana saƙa. Ba wannan make-up ɗin kawai da turare da gayu da kwalliya da mulku da magogo kawai ba, a'a, akwai bin uwarsa, mahaifiyar shi, akwai karɓar baƙinsa da mutunci, akwai biyayya ga danginsa, akwai respecting duk wanda ya shafe shi. Duk ya shiga cikin abin da zai sa mijinki ya ganki ya ji daɗi. Akwai girki, akwai tsafta, akwai tafiya, akwai magana. Sai ku ji da aya tafiya, to da irin wanda ake so ki yi a gaban oga, magana da irin wanda ake so ki yi a gaban oga, magana da zaki da wani waya da wani daban, yadda zaki tattauna da oga daban. Kashe murya ake, a lankwashe ta, a malkwaye ta, shine unufakki. Ki nuna masa ke ƙarshe ce, ke ce tashi, kuma ba wanda ya isa ki masa irin wannan ƙarshen. Idan wani ya bugo waya daga waje ko aboki ne, sai a dan canza murya, "Assalamu alaikum," sai ki yi kamar bodara bodara, ba irin yadda kike karɓar wayar oga ba. In ko oga ne, kina gani ki matse murya, haka Annabi ya ce. A honi ni da ba ma iya matsa muryar ba, amma dai kun gane, ku za ku iya. To wannan shine miji kullum ya ganki zai ji daɗi. Kin gama biyayya, kin gyara masa, kin mai girki, kin yi tsafta, kin yi dariya, kin yi tafiya mai kyau, kin tashe shi daga barci cikin nutsuwa, ba tashin bodara ba wanda za ta zo ta buga mai duka ta ce asuba ta yi, ba a so. Wallahi dan ba lokaci, da da lokaci kin ji dalla dalla. To sai abu na uku, sai aka ce hiyallati iza ghaba anha zawjaha hafizathu fi malihi wa irdihi. Ita ce wadda idan miji ya yi tafiya ko ya fita daga gida, za ta kiyaye duk abin da baya so, mutuncinsa gaba da baya za ta kiyaye. Allah ya sa ‘ya'yana kun ɗauka, in kuka riƙe wannan. Rasul sallallahu alaihi wasallam ya ce ila jannati mubasharatan, za ku tafi aljanna direct, kuma za ku more rayuwar auren ku, za ku ji daɗin rayuwar auren kamar yadda muke morewa yanzu. Kuna kallon mu da tsofaffin mazan mu, muna morewa saboda mun yi biyayya kuma muna yi musu wannan ƙarshe. Ɗan kisan nan da ya Allah a dinga tsatsa wata ko ba iya ba, to za a zauna lafiya. Allah ya sa mu dace. Banda almubazzaranci 'yan mata, banda ƙawayen kawai, banda jin menene yake cewa shawarar da ba ita kenan ba. Maza a gurguje, Rasul sallallahu alaihi wasallam yana ce muku rifkan bil qawariri, ku lallaba wa'annan tangarayen. Annabi tangaraye ya ambaci wa'annan yaran masu gwagwaro da kuke gani, tangaraye ne a kusa da ku, wallahi ku lallaba su. Ba ni na faɗa ba, Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Daga ƙarshe, Abdullahi ibn Abbas, maza saboda ba lokaci, amma maza da yawa suna ɓata wa mata rai. Komai a ce mata ku yi mata, amma maza sai su ga kamar su ne imbrator, kamar su ne larabci na muku mai imbrator, kamar oga sarki ko wannan yawwa, sai kamar su ne komai, ba wanda ya isa wannan ɗinsu. Namiji ya zo da warin baki, namiji ya zo da wani gashi nan da shi da wani faso da sauransu, saboda kawai shi namiji ne, oga ne, amma mace dole ta gyara. To Annabi Sayyidina Abdullahi ibn Abbas cewa yayi ana atazayyanu li zawji, ko ana atazayyanu li imrati kama uridu an ko kama uhibbu an tatazayyana li. Wallahi ni ina wa matata kwalliya kamar yadda nake so ta mun.